Addini akwai ɓawo, akwai totuwa, akwai ƙwayan ƙwaya. Wala yaku qishru dini hazza muhibbina. Kada ɓawo rabon masoyin mu, Allah ka bashi lubbun lubbi. Lubbun lubbi, ƙwaya cikin ƙwaya, duk a koma a dawo ibadan ya koma soyayya ne. In baka so Allah ba, baka samu lubbu ba. In baka so Allah ba, baka samu kullu lubbun lubbi. Ma ba shine shaida mai yake faɗa a cikin wanda aka yi ce ramaitar kishira da dini da ahli da kishiri barham a hakan lubba min lubbi da ahli lubbi barham. Ai da muna can cikin duhu, ba mu san kishiri ba, ba mu san lubbu ba. Kai da ka zo sai ka kwashe kishirin ka ba a hannun kishiri, ka sashe da ka zo da lubbun lubbin zai ka ba mu wannan duk yabon da za ka yi wa annabi an gama masa. Ɗabi'a. Wa Allah ya ce ai koyi da shi ba ne ba. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Saboda idan ka samu halin annabi ɗaya kai koyi da shi ka riƙe, ya isa duk duniya a yau. Hakuri. Hakuri. Dama duniya da kake ganin ta, maganin da guda ɗaya haƙuri. Ko ka yi na haƙuri, ka yi haƙuri, ko ka yi dole. Dama Allah ya gaya maka wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahmatuhu wa ulaika hum wallahi in kana duniya sai na jarabce ka duniya ko na yunwa. Wa naqsin min al-amwali, raguwar dukiya, wa samarati, wa bashir sabirin. Amma ina jarraba ka ne, ni na kawo talaucin ko ni na kawo abun, ka yi haƙuri? In ka yi haƙuri ina maka bishara. Kuma tsiran Allah da rahama ya tafi da shi. Manzon Allah ne da muke ta magana a kai. Allah na faɗa don shi, Allah ya yabe shi, Allah ya ɗaukake shi, har ya kai shi, amma kuma sai turo mashi abin da zai yi haƙuri don mai koyi da shi. Allah ya ga dama ya sa duk mutanen Makka su musulunta rana ɗaya. Sai bai sa ba, ya ta ba shi wahala. Ya ta ba shi wahala. Shi kaɗai ya zo da la ilaha illallah sai na Abubakar ya karɓa. Abin mamaki, duk kiran da annabi sai da aka yi shekara 6 ba a samu mutum 40 ba. Shekara 6 ba a samu musulmi a duniya mutum 40 ba. Waɗannan da maza da mata gaba ɗaya. Wanda ya bi ɗin a dake shi, wani a kashe shi kamar yadda aka kashe Yasir baban Ammar, aka kashe mahaifiyarsa. A wannan tsakani a ɗibo tumbi a zuba masa. Duk annabi yana haƙuri, wai tsakanin shi da Allah zai ce, ba zai ce Allah ka fitar da ni wannan kuncin ba, saboda wai Allah na gani shi. Mu ko tsungulin ka ana wai Allah na. Shekara 6. Sai da matsani ya kai tsanani, har ana koya a Darul Arqam ibn Arqam, nan ake ibada. Abu Jahal ya taso, Abu Lahab ya taso, wannan ya zage wannan, Allah ya zage wannan. Har ana ce annabi, wai waɗannan mutane za ka ƙyale su? Nuhu ma ya yi addu'a an halakar da su. Ka ce Allah ya halakar da su, a ba Muhammadu ba. Ina son Allah ya fitar da ‘ya'yan kirki a ƙarƙashin su. In na yi addu'a duka su halaka. Da tsanani ya yi tsanani, sannan Allah ya al'umma su, to Allah, yanzu kan dai na gani ya kamata ka roƙa. Allah, ina roƙonka ka buwayar da musulunci da ɗayan mutum biyu a garin nan, dan duk abin da ake akwai samari zafafa zai ci gaba. Lokacin saurayi ne zafi sai na Umar. Sai dai ne zafi Abu Jahal, su ne samari matasa. Sai ce Allah ka buwayar da musuluncin nan da ɗaya daga cikin samarin nan guda biyu, ko ka bani Umaru ko ka bani Abu Jahal. Annabi ya addu'a, washe gari Allah ya karɓa. Kai sai na Umaru ka zo majalisa na arna.